Mutumin da yake so idan ya yi magana a gidansa da matansa da 'ya'yansa su riƙa jin maganarsa kuma kar su saba ma abin da ya yi umarni a kai a cikin gidansa. To albarkacin manzan Allah, wannan idan ka yi shi, abin da zan faɗa maka, Allah zai biya maka buƙata a wannan matsalai, Allah zai raba ka da ita insha Allahu. Gidanka ba ya gagare ka ba. Idan kai gaya ma ɗanka magana a kanta zai zauna, babu wanda ya isa ya juya wannan maganar taka in Allah ya yarda. Idan ka faɗa wa matarka magana a kanta za ta zauna, babu wanda ya isa ya juya magana in Allah ya yarda. Haka idan ɗa ya yi ma mahaifinsa wannan, to zai kasance duk gidan ana yi ma ɗan biyayya idan yi wannan abin. Idan ya kasance kuma uba ne ya yi wannan abin a gidansu, zai kasance to duk gidan ana yi ma wannan mahaifin biyayya. Idan mata ta yi wannan abin a cikin gida, zai kasance duka ahalin gidan ana mata biyayya a cikin gidan in Allah ya yarda. Bai da wahala, zan faɗa domin kowa ya ci arziki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun ba wani laifi ba ne ba, kuma ba abu ba ne wanda ya saba ma shari'a Allah ko haƙiƙa ko shari'a. Abu ne wanda yake yana da kyau, kuma idan kai Allah zai biya maka buƙata a ɓangaren wannan matsala insha Allah. Da farko shine zaka je ka samu kan tinkiya. Kaga misali mu idan ka zo almajirai ka ce za mu maka wannan aikin, sai mu ce ka so mana tinkiya gaba ɗaya ka kawo mana. Wani sai ya kama tinkiya wani abu za a yi ta, kawai tinkiya za mu yanka mu raba naman sadaka ne, amma kan tinkiya shi kawai muke da buƙata. So don haka kan tinkiya kawai za ka je ka siya a kasuwa kowace rana kuma kowane lokaci. Idan ka sai kan tinkiyar nan za ka ba da a babbake a gyara ma a mai komai, sai ka zo ka sa a rubuta ma ƙurhuwallahu kafa 41. Ya aka rubuta ƙurhuwallahu, sunan Allah ne mafi girma wanda yake nuna kaɗaita ta Allah. Sai a rubuta ma kafa 41. A wanke wannan ruwan rubutu. Ya aka wanke wannan ruwan rubutu, sai a zuba wannan ruwan rubutu a cikin tukunya, a sa mai kayan yaji da kayan komai da komai. A ɗauko wannan kai na wannan tunkiya da aka babbake aka gyara, a sa a cikin wannan tukunya a dafa. Idan ya dahu ya kambala, kai da kake son in kai magana a gidan aji har jikin mutum na rawa, kuma baya son ya kauce wa maganarka, baya son ya saba wa maganarka, ba yinda za a yi maganar ka yi ta bata zauna masa a cikin zuciya ba. Sai ka ce iya wannan harshen kake da buƙata a baka, amma naman a rarraba kowa ya ci a cikin gidan. Wannan harshen na wannan dabba shi kadai za ka cira ka ci kai, amma duka sauran 'yan gidan gabaki ɗaya za su ci wannan nama a rarraba ma kowa. To albarkan manzon Allah, in kai magana ta zauna, in kai magana ta zauna. Yayin da kaga in tinkiya ta yi kuka ɗanta na biyo ta ko kuma wani nata na biyo ta, in dai ta haife sa, haka 'ya'yanka za su riƙa binka. Kuma in kai magana matanka za su ke duk wanda ko baƙo ya zo ya ci wannan naman wanda ka cinye harshen, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai ka ci wannan harshen, in ɗaya ya ci, to kowa zai riƙa mai biyayya a gidan har iyayensa. In matar ta ci, miji zai riƙa maki biyayya da kowa da kowa. Idan kuma kai ne mai gida ka yi, dama za ka ɓoye sirrin ka ne ka yi wannan, ka ce harshen za a aje maka, ka fi jin daɗin harshe. Allah ya san me kake nufi a zuciyarka, dan Allah ya haɗa maka iyalanka ga baki ɗaya. Ina ma kowa fatan alkhairi. Na ba manoma, na ba rindawa, na ba fulani, na ba ƴan kowa da kowa, na ba kowa ya je yayi a ci arzikin manzan Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi. Daga naku almajirin ku Halifan Fada Jibiya. Ga akawun nan guda biyu na yi tagging ɗinsu, nawa da na yaro na, sai a je a yi following ɗinsu. Ine ma kowa fatan alkhairi. Masoya manzan Allah, a sharing dan ƴan uwa su ƙaru.